A wani ɓangare na ƙoƙarin inganta kare muhalli da kuma dawowa da shimfiɗar koren ciyayi a cikin jihar Zamfara, gidauniyar Green Space Foundation ta ƙaddamar da shirin dasa itatuwa na gida. Yayin ƙaddamar da shirin dai, babban jami'in gudanarwa na gidauniyar ya bayyana cewar manufar shirin ita ce kare muhalli, kiyaye itatuwan gida daga ɓacewa, tare da ƙarfafa al'umma su taka rawar gani wajen kare albarkatun ƙasa.
Kamata mu nemo itacenmu na gida, mu samu waje a dasa su, a killace su, a ba su kulawa, domin duk yaron da zai taso nan baya zai samu wannan ilimin da zan ce a to dama itacen mu ga yanda suke. Kowa da kowa, da matanmu na gida da mazanmu na waje, ina kira gare ku ga baki ɗaya, kowa ya sa hannun shi cikin wannan gudunmawa, especially da
A sakonnin fatan alheri da suka gabatar, wakilin Sarkin Katsinan Gusau, wakilai daga ma'aikatar ilimi da ta muhalli ta jihar Zamfara da sauran masu ruwa da tsaki sun yaba da wannan shiri tare da buƙatar al'ummomin da suka amfana da su kula da itatuwa da aka dasa domin tabbatar da sun girma.
Al'umma a tashi tsaye domin a zo a tabbatar da cewa an shuka itace. Mutane, kuna ganin yadda mutane mu ake saran itace kuma ba tare an shuka wasu ba. To akalla idan ka sare ice domin wata lalura, to ka sake shuka koda guda biyu ne.
Shuka itace shine next to life. In ka ɗebe rayuwa, ba wani abu da ya kai ice, because oxygen da muke shaƙa, itacen nan su suke hitar da shi. Energy crisis da muke fama da shi, babu wutar lantarki, akwai zafi a Najeriya. In kana da itace isassu a gidanka, za ka samu sassauci. Itacen da ake girki da su, gas yana tsada. In kana da itace a gidanka, ko ba kashe ice ba, za ka yi pruning a shekara ka samu abin da za ka yi girki. To kaga in one way or the other wannan zai taimake ka economically.
Ana sa ran dai wannan shiri na dasa itatuwa zai ƙara yawan korayen bishiyoyi a jihar, ya inganta bambancin halittu tare da ƙara wayar da kan jama'a game da muhimmancin kare muhalli. Bello Sani Maradun, labarun NTA.